Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 61. Jallabiya ya saka, sai kuma ya koma yana duba aljihun kayan da ya cire yana duba wayarsa. Tsaki ya saki da ya tuna ya yasar da ita. Tsakin nasa ya jawo hankalin Ya Hamid har sai da ya tambaye shi lafiya? Bai kula shi ba sai ma fita da ya yi, can kuma ya dawo hannunsa riƙe da wayar tasa da babu abun da ya same ta, kamar ba ita aka yasar ba. Lallai kuɗi kam sun yi aiki ba shakka. Man, Ya Hamid ya kira sunansa, bai kula shi ba, bai kuma sa ran zai kula shin ba, amma ya dake tare da ajiye wayarsa da ya ɗauko daga kan bed ɗin, ya dafa kafaɗarsa. Ajiyar zuciya ya saki jin hannun Ya Hamid ɗin a jikinsa babu zato. "What's wrong with you?" Nutsuwarsa ya tattara wuri guda tare da faɗin "Nothing" can ƙasan maƙoshi. Babu wannan zancen. Ya jawo shi ya zaunar da shi tare da bashi total attention nasa. Na san ka, na kuma san kai waye. Remember, we have been together since. Don Allah ka faɗa min me ke damunka. Ganin yadda Ya Hamid ya nuna damuwarsa kansa ya sa ya sauke ajiyar zuciya. Ina jin ka. Ji yayi kamar kar ya faɗa, sai kuma ya tuna cewa in yayi shirun ma babu abun da shirun zai haifar. Hakan ya sa ya buɗe bakinsa ya ce, "Wai yarinyar nan ne take ce min wai za su daidaita da shi? Jifa!" Ya faɗa sounding so intense. Ya Hamid ya fahimci kan waye maganar, murmushin gefen baki ya yi tare da dafa kafaɗar Ya Mubin ɗin. "Calm down, my friend, wai waye kake magana a kai?" Haushi ma tambayar tasa ta bashi, sai kuma ya tuna da cewa ashe shi ma yana son Hamrar. Hakan ya sa ya ce, "Hamra," kai tsaye, ba tare da nuna wata damuwa ba ya ce, "Mai ta yi?" A fusace ya ce, "Wai ni ‘yar nan za ta cewa wai za su daidaita da guntun yaron can?" Ajiyar zuciya Ya Hamid ya yi tare da jinjinawa kansa yadda Ya Mubin ɗin ke son ta. Kaga, wai kai tunaninka fushin naka ne zai sa ta soka ko kuma me? Wannan karon a fusace miƙe da ƙyar Ya Hamid ya bashi haƙuri ya yadda. Ka yi haƙuri, my friend, amma magana ta gaskiya ya kamata ka nutsu sai mu yi magana. Shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya zauna kamar yadda Ya Hamid ɗin ya faɗa. Bayan sun zauna Ya Hamid ya dube shi, ya ce, "Yanzu ita yarinyar ta san kana son ta ne, ko kuwa jiji da kanka ya sa baka faɗa mata ba?" Ransa in ya yi dubu to ya ɓaci, amma tun da maslaha yake nema dole ya cinye fushin nasa. Ta sani mana, ka faɗa mata kenan? Ya jijjiga kai. To yanzu kai kana tunanin za ta ƙi wanda ya riga ya furta mata cewa yana son ta ne saboda kai, don kawai ta san kana son ta? Wannan ai ba magana ba ce, in ma kana ganin kafi ƙarfin faɗa mata, ai sai ka yi wa Ammi magana. Ita kam za ta san yadda za ta yi ta ga komai ya tafi daidai, amma ka duba fa, shi wancan kai tsaye ai iyaye ya saka a zancen, kai kafi ƙarfi kenan? Shiru ya yi cikin ransa kuma yana tabbatar da cewa hakan ne. A gajarce ya ce, "To yanzu dai menene maslaha?" Maslaha ɗaya ce Dude, kawai ka tunƙari yarinyar first, sai kuma ka yi wa Ammi magana. Babu yadda zai yi, tabbas hakan ne kaɗai zai iya ƙwato masa Hamra daga wancan guntun mutumin kamar yadda yake faɗa. Daga nan ya furta, "Thanks, bro," sannan ya miƙe ya fita, kamar a bazata sai ga kiransa, mamaki ne fal a ran Hamra har sai da fuskarta ta nuna. Ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta tare da yin sallama, kamar ba shi ba, haka suka ɗan taɓa zance. Abin mamaki yau dai Ya Mubin ya tono asirin zuciyarsa, duk da cewa dai ba a nutse ya yi ba. Wannan ɗin shi ne karo na farko a rayuwarsa, sai yake jin sa saka yau kamar ya sauke wani nauyi. A ɓangaren Hamra za ta iya kiran ranar yau da rana mafi soyuwa gare ta. Ta kuma saka ta cikin jerin ranakun da suka zama na tunawa gare ta. Ba a iya ranta take jin farin ciki ba, ranar kowa sai da ya fahimci hakan. Ya Mubin kan fita ya yi tsabar yadda yake jinsa, kai tsaye ya nufi wani orphanage mafi kusa da su. Sosai ya faranta ran jama'ar wurin tare da basu kyaututtuka, hakan ya matuƙar sanya yaran kuwa cikin nishaɗi. Bayan ya koma cikin sa'a ya ci karo da Ammi ita kaɗai a falo, don Ummi tana ciki kamar bacci take. Sosai ya ji daɗin hakan, don kuwa dai dama ce da zai yi abun da ya dace. Lallai kuwa so babu ruwansa da girma ko matsayi, babu kunya Ya Mubin ya yi wa Ammi maganar, da ta tambaye shi ko Hamra ta sani, kai tsaye ya ce mata eh, abun kuwa sosai ita ma ya faranta mata.
Nan ta ce masa za ta yi wa Alhaji Ismail magana kan al'amarin, daga haka ya tashi yana wani sosa kai, ita kuwa da murmushi ta raka shi. Washe gari da misalin 9 na safe, Ammi na shirin kiran Dadi kawai sai ga kiransa. Gabanta ne ya mugun faɗi da ganin kiran. Fatanta dai Allah ya sa ba abin da take gudun faruwarsa ba ne zai faru. Ƙarfafa wa kanta gwiwa ta yi ta ɗaga. Bayan sun gaisa take ce masa dama ita ma yau take son kiransa. Ya ce masha Allah, faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Ko dai akan yarinyar ki ne? Gaban Ammi sai da ya buga, amma ta dake ta ce eh, masha Allah, dama dai ina son magana da ke kan yarinyar nan. Humaira wacce suka zo tare da Hamra. Wata mahaukaciyar ajiyar zuciya Ammi ta sauke jin dalilin kiran. Da sauri ta murmusa ta ce masha Allah. Dadi ya ce dama ina son sanin wace ce ita da kuma inda zan samu iyayenta. Yaron wajena nan Ja'afar. Eh, na gane shi. Yawwa, to dama ya nuna soyayyarsa ne gare ta. To matsalar ba mu san ina za mu samu manyanta ba, tunda ba saninta muka yi ba sai ta dalilinku. Sassanyar murmushi Ammi ta saki, tare da faɗin masha Allah, na matuƙar yin farin ciki da hakan, Allah ya sa albarka. Ita kuma dai yarinya Humaira mahaifinta ne aminin mahaifin Mubin, sannan ni da mahaifiyarta aminai ne, dangin mahaifinta a nan Gombe suke. Zan yi magana da ita mamar tata, sai a tura maka cikakken details ɗin. Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Amin. Dadi ya amsa yana murmushi. Raihana, Ammi ta amsa da sauri, kika ce za ki kira ni. Eh, to ina sauraron ki. Kusan batun ɗaya ne, shi ma yaron waje namu bin ne ya nuna nasa interest ɗin kan ɗiyar ku Hamra. To kar kuma wani ya zo a bashi, tunda duk ku hala ba ku sani ba, shi ne ya ce na muku magana kafin ya tura magabatansa shi ma. Masha Allah, masha Allah, abu ya yi kyau, fatanmu Allah ya sa albarka ya kuma nuna mana. Masha Allah, kar ki manta a tura adireshin don Allah. Insha Allah. Daga haka suka katse kiran. Sosai Ammi ta yi farin ciki da wannan al'amari, Allah dai ya yi da rabon ɗanta. Ɗaya ɓarin kuma na ranta na farin ciki ma abokiyar da ta ɗau matsayin ‘yar uwarta bisa samun suruki na ƙwarai. Don kuwa dai ita kanta shaida ce kan Ja'afar, ko da kuwa Allah ya yi aurensa da Hamra ba za ta yi baƙin ciki ba, wai don ɗanta ma na so. Ko da ta tuntuɓi Ummi da maganar, sosai ta nuna farin cikinta game da al'amarin tana sanya alkhairi, ba ta samu sanar da ya Mubin ba sai washe gari. Ai kuwa ya nuna farin cikinsa da ya ji labarin, har sai da ya guntsa wa ya Hamid wanda shi ma ya taya shi murna. Sati guda kenan da maganar ya Mubin da Hamra, Humaira da ya Ja'afar. Humaira ta kai wa Ammi gulmar soyayyar da ke tsakanin ya Hamid da kuma Ra'isa, wanda sai lokacin Ummi ma tunaninta ya kai ga hakan. Ta kuwa yi farin ciki sosai, ta kuma kasa ɓoyewa, sai da ta sanar da Ammi wacce ita ma ranta ya yi mata daɗi da haɗin nan. Sosai ta yi wa Ubangiji godiya bisa wannan kyakkyawar haɗin tare da roƙon Ubangiji ya tabbatar musu da alkhairinsa. Ranar Alhamis kuwa, abin mamaki su Dadi suka je gidan kakannin su Humaira da ke Gombe. Sosai aka tarbe su tun ba a san su waye ba. Ko da suka sanar da abin da ke tafi da su ne ma suka ga mutuntawa. Sosai suka yi farin ciki da hakan, suka kuma bayar da izinin daidaitawa da yarinyar. Sannan sun buƙaci a basu lokaci su yi bincike kamar yadda addini ya ce. Ba kuma wai don kawai sun ga wani naƙasu ba ne game da su Daɗin ba, hasali ma ganin manyan mutane suka yi musu. Bayan su Dadi sun dawo, ya sanar da ya Ja'far yadda ta kasance, sosai ya yi farin ciki ya kuma yi wa Daɗin nasa godiya. A ɓangaren ya Hamid ma Ummi da kanta ta masa magana akan Ra'isa, ya kuma tabbatar mata da cewa zai je can Gombe don maganar ba ta waya ba ce. Sosai ta sa masa albarka sannan ya tafi. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya har aka ɗau tsawon watanni 2. A ɓangaren masoyan nan sai dai mu ce masha Allah. Haka ta kasance kuma a ɓangaren Hamra, wacce ake jiran makarantar Adamu College of Nursing and Midwifery su fara sayar da fam a nema mata. Da yake Dadi yana da alaƙa da 'yan siyasa, don kuwa Sa'adatu ma shi yasa aka samar mata gurbi a can. Ɓangaren soyayyar ta ma da ya Mubin sai dai mu ce masha Allah. Jin ya Mubin ɗin yayi shiru, ya sa Ammi ta masa magana kan ya tuntuɓi unkul ɗinsa. In kuma ya tsaya wani zai iya shan gabansa ya aure Hamran da yake taƙama 'yar uwarsa ce. Ai kuwa kamar Ammi ta tunzura shi, cikin satin shi da ya Hamid suka tafi Gombe. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai.
Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.